Mafarki aka taɓa bani wani abu da na auna da na buga, sai na ga ashe salamun ƙaulan min rabbir rahim ɗin ce. To a lokacin muna yin bugun hisabi na fitar da sunan Allah la ilaha illallah ɗin, akwai wani bugu da ake cewa hantamu, na san almajirai kun san shi, wanda ake fidda la ilaha illallah. To akwai gun da salamun ƙaulan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Wannan sirri nake tafe da shi, in zaka iya ka jarraba shi ka gani, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin ka tashi daga gurin zaka samu ijabar aikinka. Sirrin zuciyar Ƙur'ani ne, suratu Yasin kenan, da kuma ita zuciyar Yasin ɗin, wato aya wadda ta ƙunshi sunayen Allah guda uku, wato salamun ƙaulan min rabbir rahim, ga assalamu, ga arrabbu, ga arrahimu a cikin wannan ayar wadda ita ce zuciyar Yasin. To wannan aiki nata ana yin sa don biyan buƙata, amma a zama ɗaya ake yin sa don biyan buƙata. So in an yi, to sai a yanka, kuma zakara ake yankawa. Masu kukan cewar ko an ce a yanka wata babbar dabba ko wani abu sai kai ta to wannan dai zakara ake yankawa. Kaga da ƴar 10,000 ka zaka samu zakara mai kyau, ko 15 ko 8,000, in a ƙauye ne ma zaka samu ƙasa da haka. Saboda haka sai a jarraba a buga, in Allah ya yarda za a ga abin da zai faranta rai a cikin wannan aikin. Yanda ake aikin shine zaka yi miftahul amal, wato Fatiha, sallah raka'a biyu, bayan Fatiha ka karanta alam nashrah, a raka'a ta biyu bayan Fatiha ka karanta iza ja'a. Idan ka idar, to sai ka zauna kai istighfari, kai salati, kai hailala. Idan kayi kowanne ko ɗari ɗari ko dai yadda ka ga dama. To bayan nan sai ka ɗau wuridin suratu Yasin. Suratu Yasin zaka ɗauka. Idan ka je faɗin Allah salamun ƙaulan min rabbir rahim, sai ka maimaita 818, 818. In ka buge ta a hisabi, adadin da zata baka kenan. Ni a mafarki aka taɓa bani wani abu da na auna da na buga, sai na ga ashe salamun ƙaulan min rabbir rahim ɗin ce. To a lokacin muna yin bugun hisabi na fitar da sunan Allah la ilaha illallah ɗin, akwai wani bugu da ake cewa hantamu, na san almajirai kun san shi, wanda ake fidda la ilaha illallah. To akwai gun da salamun ƙaulan min rabbir rahim take fita. Eh, akwai inda take fita a hantamu. Eh, saboda haka kana sa wata ɗaya, wannan sifilin kana sa mata ɗaya, zaka ga salamun ƙaulan min rabbir rahim ta fito. A lokacin na matsa da bugun hantamun nan, wallahi sai aka bani wani suna, ina buga sai na ga ashe salamun ɗin nan ce da na buga hisabin. So tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ana karantawa 818, sai ka ƙarasa surar. Idan ka ƙarasa, sai ka kuma maimaito Yasin daga farko. In ka zo salamun, ka kuma tsayawa ka yi, ka karanta 818, ka kuma wucewa ka kai ƙarshen sura. Sai ka kuma dawowa karo na biyu, shi ma ka yi haka, ka kuma dawowa karo na uku, ka yi sau bakwai a zama ɗaya. In ka idar irin wannan aikin, sai ka yi bacci da wuri, tun 8 sai ka kwanta bacci. In ka farka irin ƙarfe 11 daren nan kenan, sai ka yi alwala ka zauna. Daga nan har illa masha Allah sai ka haɗa aikin, zaka ji ka garau, ba za ka ji wani gajiya ko bacci ba. To kana gamawa, to sai ka yanka zakara. Sun ce fari. To me yasa suka ce fari? Ba wani tsibbu ba ne ko wani bokanci, a'a. Shi farin neman albarka, neman cewa fari akwai wato sa'a ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana har tufafi mu sa fari ya fi kowanne, ai wa mamata likkafani da fari haka dai. To saboda haka ba wani abu ne na daban ba. Zaka yanka sai ka bayar sadaka. To in Allah ya yarda wannan buƙatar ka wuce ta insha Allah, sai dai wata. Wani zai ce zaman ni kaɗai in yi wannan ba zan iya ba. Ka samu mutum bakwai, kowa kai ka zama na bakwan. In ma ba za ka iya shiga kai na bakwan ba, ka samu mutum bakwai su zauna su yi maka. Kowa ya yi ɗaiɗai, ba shi kenan ba. Allah ya dacar da mu. Assalam.